Bismillahirrahmanirrahim. A dalilin kishiya, babi na 52. To ai wannan dama baki taho ba, saboda ba lalle mu iya yin wani abu ba tunda ba kya gidan. Kuma wannan maganar ma ta zancen gwaji da kin sani baki fara ta ba. To Umma, duk ciwon da ta kwaso ai ɗebowa zai yi ya saka min. Yanzu kuma da kika ga na taho kawai gajiya na yi. Suna nema su saka man ciwon zuciya. Shi da matarsa da yaransa sai walwalarsu suke yi, ni yana ƙunsa min takaici. Kuma wallahi Umma, in dai yana so ya raɓe ni to sai ya saka ta ta yi wannan gwajin. Kuma shi ma yanzu sai ya yi don ba za su saka min ƙanjamau ba. Ikon Allah, nan kuma fa da gaskiyarki, amma dai da kin bi a hankali duk da haka. Suka sake yin shiru na ɗan lokaci Umma ta ce, to bari kaka ta dawo mu ji abin da za ta ce. Ni dai kada ta je ta yi min wani aiki ta ɗora min bashi don ba ni da ko sisi. Wayata ma da na siyar ban gama jinyar ta ba, kawai dai ko su Baba Yunusa ne ki yi wa magana su neme shi a yi magana da shi. A'a bari dai ta zo ɗin, ita ma yanzu ai ba za ta so mu karɓo miki wani bashin ba. Su Baba Yunusa 'yan uwan mahaifinsu ne. Lokacin da ya rasu sun so su ɗauki su Sauda amma mahaifiyarsu ta ƙi. Haka suka haƙura suka dinga kawo mata kayan masarufi da abubuwan da yaran suke buƙata. Amma a haka ma sai ta dinga fitina tana maganganu. Wai ba sa ba ta kuɗi. Yayar Sauda ɗin 'yarta ta fari suka ƙulla soyayya da ɗan wan baban nasu. Ai kuwa a nan ta dire ta ce ba za a yi auren ba. Ita kuwa yaya Maryam ɗin ta ce tana son saurayinta don haka dangin uban suka haɗu suka yi auren. Lokacin da bikin yaya Ummi ya tashi sosai ta yi musu wulaƙanci da baƙaƙen maganganu. Tana cewa ta bar musu Maryamu da suka mallake amma ba za su yi mata shishshigi a kan sauran yaran ba. Sai da auren Umman ya mutu sannan ta fara shiga hankalinta. Da Sauda ta samu Abba kuma suka fara murnar sun samu saniyar tatsa, za su warwasa, ga shi har kawo yanzu hakan ba ta samu ba. Yanzu da yake sulhu suke so a yi shi ne suka fara maganar a nemo su. Sai bayan la'asar sannan kaka ta dawo daga anguwar da ta tafi. Nan suka zauna suka kare wa Rabi da zuri'ar ta zagi, don su a tunaninsu asiri ta yi wa Abba yake neman juya wa Sauda baya. Kaka ce ta ce, ni dama na san babu alkhairi ko ɗaya a cikin dawowar matar nan. Wannan shu'uma ce wallahi. Umma ta ce, to yanzu dai sai mu saurara mu ga lokacin da zai zo. Ko bai zo don komai ba ai zai zo don yaransa ai. Tun lokacin da Abba suka yi maganar auren su Ahmad da Aliko sati yana zagayowa suka haɗu shi da Abban su Ummi da abokinsa a Abuja. Daga nan suka wuce Dukku domin neman auren Zahra. Sosai aka karrama su. Kakan Zahra shi ne wanda ya karɓe su tare da 'yan uwan ubanta. Suka zauna aka yi magana ta mutunci. Kakan Zahra ya nuna Abban su Ummi ya ce, to ai ga ubanta nan duka mu 'yan gayya ne. Ya ce haka ne, mun dai zo ne don mu ga gida kawai. To masha Allahu. Suka kawo kuɗin aure ₦100,000 suka bayar. Kafin su fito an zubo musu nono a manyan jarkoki biyu ga fura cikin bokiti. Aka haɗa musu kuma da dabino da cikui masu yawa. Aka zuba musu a mota suna ta godiya. Sai da suka koma Abuja sannan Alikon ya kirawo Abba ya sanar da shi sun kai kuɗin aure, don haka a ba wa Atiku ma kuɗin auren Fatahiyya su kai. Haka kuwa aka yi. Daga Kaduna Atikun ya zo suka haɗu da ɗan wajen Inna Hajara da suke kira Baba Muhammadu da kuma Baban Nafisa, Abban ya kawo 100,000 ya ba su, su kai kuɗin auren Baba da Fatahiyya. Su ma an karrama su sosai kuma an ba su Fatahiyya. Katans ɗin lemun kwali da ruwan roba aka zuba musu a bayan mota suka kamo hanya. Bayan sun dawo gida Abba ya ce Atiku ya ɗauki lemu katan ɗaya, sauran kuma ya ce Salim ya ɗauko mota ya mayar da Baba Muhammadu Bichi. Ya ce ya tafi da ragowar lemun da ruwan ya kai wa su Inna. Da yake da safe ne lokacin da suka je kafin sallar la'asar zancen ya karaɗe dangi a Bichi. Kuɗin auren Baba ƙarami ₦100,000. Sa'a ta ji ƙishin-ƙishin ɗin Fatahiyya za a kai wa, amma ba ta tabbatar ba, don haka ta ɗauki waya ta kirawo Atiku. Bayan sun gama gaisawa ta ce, wai kuɗin auren wa kuka kai ne Baba ko Ahmad? Na Ahmad ai tun wancan satin aka kai, Dukku aka kai. Yau na Baba muka kai da yake yarinyar 'yar wajen yayar Rabin ce. Ai dukansu na gida suka aura. Au Ahmad ɗin ma ta gidan ce? Eh akwai 'yar uwar mahaifiyar su Baraka, 'yar wajenta ce ai. Kowa an kai kuɗin aure 100,000 an ba mu. Don ina gama kafin ƙarshen shekarar nan za mu sha biki. Ɗif ta ɗauke wuta saboda takaici. Sai yanzu ne ma ta gane lallai Rabi so take ta mallake duk wata dukiya da Abba ya mallaka.
Kenan yaran 'yan uwanta za ta sa yaranta su aura duka sai yanda suka yi. Lallai Rabi ta raina mata hankali. Kina ji na? Ya katse mata tunani da ya ji shirin ya yi yawa. Au shi kenan, Allah ya sanya alkhairi. Amin ya Allah. Ta ajiye wayar kamar ta haɗiyi zuciya a fili ta ce, kuma har 100,000. Lallai an raina mata hankali, shi ya sa dama ta ce mata yaranta ba za su auri nata ba. Ba ta gama ciwon zuciyar mayar da Zulaiha gidan Baffa da aka yi ba, yanzu ga wannan. Muntarin ma da ake maganar aurensa da Zulaihan tun bayan ƙaramar sallah aka sa ranar kawo kuɗin aure amma har yanzu shiru. Ta yi tsaki ta kawar da kai. Wani tururi ne yake tasowa yana tokare mata zuciya. Ji take yi kamar za ta yi bindiga. Ta gyaɗa kai ta cije leɓe sannan sai ta ruguza wannan auren. In ba haka ba to baƙin ciki yana dab da kashe ta. Dole ma ta wargaza wannan shiri na Rabi. Tun dab da lokacin rasuwar Baffa ta kula da wasu canje-canje daga wajen Muntari. A da kullum sai ya kirawo ta wajen sau huɗu a rana, amma yanzu wataran ma ba ya kiranta. Sai dai idan ita ta ga shiru ta kirawo shi. Wani lokacin ma ko ta kirawo haka take jin shi sama-sama ba kamar da ba. Ta sha tambayarsa idan akwai wata matsala amma ya ƙi gaya mata. Sai ya ce babu komai. Da kanshi ya fara maganar kawo kuɗin aurensu har ya sa ta sanar da ummanta zuwa ƙarshen wata za su kawo. Amma ga shi har an shiga wani watan an fita ba su kawo ba. Kuma idan ta yi masa magana sai ya ce ta ɗan yi haƙuri. Akwai shirye-shiryen da yake yi. Da farko ya ce sai ya gama sabon gidansa kuma ya gama ɗin. Don har ya kai ta ta gani, don haka ta kasa gane wanne shirye-shirye yake yi. Ba ita ta nemi ganin gidan ba shi ya dame ta. Har sai da ta shirya suka je. Gida ne matsakaici ya yi kyau sosai. Har sai da ya nuna mata ɗakunanta sosai take shirin aurensa. Don kawo yanzu ta kamu da sonsa. Sannan kuma ga shi mutum ne mai kyauta. Ta matsu a yi aurensu ko don ta huta da wannan zaman na gidan Baffa. Yau ma shi take jira. Wajen sati ɗaya kenan rabon da ya zo wajenta. Amma dai yau ya ce zai zo, don haka ta shirya zuwan shi kawai take jira. Mutumin da a da kusan kullum in ya tashi daga kasuwa sai ya tsaya ya ganta yake wucewa gida, amma yanzu sai da ƙyar da magiya yake zuwa inda take. Ƙarar shigowar saƙo a wayarta shi ya katse mata tunaninta. Ta tashi ta ɗauko wayar daga kan akwatinta, inda ta ajiye ta. Ta danna ta buɗe saƙon ta karanta kamar haka. Ki yi haƙuri sai gobe zan zo mun fita da madam. Ji ta kamar ta maka wayar da bango. Wannan wane irin iskanci ne? Kwanakin nan kullum aka yi alƙawari da shi sai ya ce madam ta ce sun fita da madam. Kullum dai madam. Anya kuwa wannan shegiyar madam ɗin za ta bari a yi auren? Ta koma ta zauna jikinta babu ƙwari. Ta fisgo ɗaurin ɗankwalin da ke kanta ta jefa kan gadon ta kwanta. Ƙwalla mai zafi suka biyo idanuwanta. Ya za a yi Muntari ya yi mata haka? A final semester take. Idan aka gama exam ba ta auri Muntari ba ya za ta yi? Tunda ta san dole ta koma gida, don ba ta jin Baffa Aliko zai bar Baba Yalwa a nan. Ya dai ɗaga mata ƙafa ne kawai ta samu natsuwa. Ƙarar wayar ta ce ta sake katse mata tunani. Ta kai hannu ta janyo wayar. Umman ta ce ba ta son yin magana da ita a yanzu. Amma haka dai ta danna amsawa ta kara a kunnenta bayan sun gaisa ta ce, ya na ji ki haka bacci kike yi ne? I, ina dai kwance ne. To suka ɗan yi shiru daga baya Umma ta ce, wai ya na ji ku shiru ne Muntarin bai yi magana ba a kawo kuɗin? Ta juya ƙwayar idonta cikin ƙosawa ta ce, Bai yi magana ba ya dai ce akwai shirye-shiryen da yake yi. To wane shiri ne haka? Ki lallaɓa shi ya kawo kuɗin auren. In ya so sai ya gama shirin daga baya mana. To Umma za mu yi magana. Ke ni wacce ‘ya ce ne ta Baraka da aka ce Ahmad ya kai mata kuɗin aure? Ta tashi zaune a ɗan razane. Wani Ahmad ɗin Umma? Wanda kika sani na yaya mana. Au ai na zata kuɗin auren Baba ƙarami aka yi wa Fatahiyya. Eh na Ahmadin aka fara kaiwa, sai da sati ya zagayo aka kai na baban an ce ‘yar Baraka ce. Ni dai ‘ya'yanta biyu na sani kuma duk sun yi aure. Babbar ma fa sa'ar Ahmad ɗin ce, sai dai ko ita ce wacce na gani a status ɗin Salim kwanaki ita da Momi da Barakan. Saboda tsabar munafurci shi ne Rabin ta raba musu 'ya'yan 'yan uwanta, don kada ma su auri jininmu. Don Allah ki mai da hankali a kawo naki kuɗin a fara yin bikinki kafin ma su shirya. To Umma za mu yi magana za ki ji yadda muka yi. Ta ƙagu sosai ta ajiye wayar, ta ji Umman ta ce, to kada dai na ji shiru. Suka yi sallama suka ajiye wayar.
Ta jefa wayar bayanta ta gyara kwanciya. Ba su taɓa haɗuwa da Zahra ba, amma tabbas ta ga wani hoto a status ɗin Salim kwanan nan. Momi ce da Baraka sun sa wata yarinya a tsakiya. Tabbas wannan yarinyar ita ce Zahra. Kana ganin ta ka ga Bafullatana, ba wai fara ba ce, domin Ahmad ɗin ma zai iya fin ta fari. Amma fa babu ƙarya kyakkyawa ce. Wani malolo ya tokare mata maƙogwaro. Ƙwalla ta kwaranyo mata. Shi kanshi Muntarin a yanzu haushinsa take ji. Amma dole ta lallaɓa shi ya zo a yi auren nan tun kafin kowa ya yi aure ya bar ta. A hankali kuma tunaninta ya karkata kan ummanta. Ta fara tunanin ummanta ce ta janyo mata wannan sawarwarar. Haka kawai tana zamanta a Bichi ta ɗauko ta akan dole sai ta auri Baba Ƙarami. Ko da yake kuma ga shi ta yi karatunta ba tare da matsala ba. Ana gama wannan semester ɗin ta gama ta samu digiri. Yana jin kunyar Alhaji Usman, kuma ya san kasuwancin da yake taƙama da shi, idan Alhajin ya so zai iya karya shi ɓaras ya tashi ba uwar kuɗi babu riba. Alhaji Usman yana ɗaya daga cikin mutanen da suka nuna masa kasuwa har yake cin ribarta. Shi ya sa ma ba tare da wata fargaba ba ya shiga neman auren nan. Da a ce a wani wajen yake neman auren da tabbas sai dai kawai su neme shi su rasa. Amma ba zai iya yi wa Alhaji Usman haka ba. Ko babu komai yana so ya ci gaba da ɗaga masa ƙafa a kasuwa. Haka kawai ya ji ya fasa auren, gaba ɗaya ma Zulaihan ta fice masa a rai. Don ko son ganinta ma ba ya yi. Yanzu mutum ɗaya yake so a duniya kuma akan umarninta ne ya fasa auren nan, wato uwar gidansa uwar yaransa. Babu yanda ya iya, dole ya samu abokinsa Hadi ya sanar da shi. Shi ma Hadin faɗa ya ta yi yana tambayarsa. To, da mai yasa zai je ya ce yana son ta? Babu yanda bai yi da Hadi akan ya je ya ce wa Alhaji Usman ya fasa auren Zulaiha ba, amma sam ya ce shi ba zai je ba. Babu yanda za a yi na ciji hannun da yake bani abinci. Haka kawai ka sa ya rage kayan da yake bani. Sai dai kai ka je ka faɗa tun da yanzu ta gidanta ta shanye ka ta hana ka auren. Haka suka rabu ɓaran-ɓaran. Ba zai iya gaya wa Madu ba, don ya san ko Alhaji ya so ya raga masa in ya biyo ta hannun Madu, to an yanke harkar arziki da shi. Don haka ya samu Lalo ya tsara shi ya ce ya sanar da Alhaji. Ya ce masa amma don Allah kar ya faɗa a gaban Madu. Don haka ya samu Alhaji shi kaɗai ya sanar da shi. Muntari ya ce ya fasa auren Zulaiha amma don Allah a yi masa afuwa. Babu yanda zai yi ne. Sosai Abban ya ji haushi ransa ya matuƙar ɓaci. Lalo yana faɗar saƙon ya bar wajen, don haka Abban ya dubi Sani wanda yake zaune a kusa da shi ya ce, "Lalle Muntari wuyansa ya isa yanka. Shi da kanshi ya ga yarinyar nan ya ce yana so, amma don iskanci bayan ya ɓata mana lokaci ya zo yanzu ya ce ya fasa. Alhaji sai haƙuri. To idan wata matsalar ya shiga ya faɗa mana, duk ai yi wa kai ne, sai a duba a ga yadda za a taimaka masa." Bashari da bai sa musu baki ba wanda shi ma abokin kasuwancin Muntarin ne ya ce, "Alhaji babu wata matsala fa, ta gidan ce ta murza kambunta. Yanzu maganar ta kawai yake ji, don duk abin da ta ce ya yi jiki na rawa yake yi. Auren ma ita ta hana shi. Dama kuma tun farko ta gaya masa bai isa ya yi mata kishiya ba. Ya zata wasa take yi sai yanzu ta tabbatar masa malaminta ya fi nasa aiki." Mamaki ya kama Abba. Ikon Allah, Allah ya sawwaƙe to. Idan haka ne ma sai mu ce gara ma da ba a yi auren ba, na ba shi ‘yata su je su mayar da ita baiwa shi da matarsa. Har aka tashi daga kasuwa Abban yana cikin damuwa, don shi gani ma yake shi Muntari ya yi wa wulaƙanci. Tun da aka fara maganar neman auren Zulaiha bai yi magana da Sa'a ba, da mahaifinta yake magana, kuma yanzu ma dole ya sanar da shi halin da ake ciki. Fatan shi dai Allah ya sa haka ne mafi alkhairi, kuma Allah ya ba wa Zulaiha miji na gari. Sai da ya ta maza sannan ya iya kiran mahaifin nata ya sanar da shi halin da ake ciki. Ya yi masa nasiha sosai ya nuna masa ba wani abu ba ne. A dai ci gaba da addu'a, Allah ya fito mata da miji na gari. Ya ƙara ba shi haƙuri sosai kuma ya ce ita ma Zulaihan ya ba ta haƙuri. Sai da suka gama waya sannan ya kirawo Atiku ya sanar da shi. Suka ƙara jajantawa ya ce masa shi ma ya ba wa Sa'a haƙuri da baffan Zulaihan. Mahaifin Zulaihan ko yana gama waya da Abba ya shiga ya sanar da Sa'a halin da ake ciki. Abban ya riga ya ba shi haƙuri kuma yana ganin girmansa, don haka ko zai ce wani abu sai daga baya.
Tun da dai yanzu Zulaiha ba ta gidansa to komai ma ya zo da sauƙi. Lokacin da aka yi wannan maganar lokacin ne da Sa'a ba ta buƙatar ƙarin tashin hankali, saboda tana ta fafutukar yadda za ta yi ta rusa maganar auren su Baba, don a faɗarta in dai ba a aura a danginsu ba sai dai a auro bare. Yanzu kuma ga shi an gaya mata maganar da ta rusa duk wani farin ciki nata. Wai me ya sa ma Yaya yake yi mata haka? Ba zai kirawo ta ya gaya mata wannan magana ba sai ya gaya wa Baffan Zulaiha. Yanzu ta san fitar nan da ya yi tafiya zai yi ya gaya wa 'yan uwansa, su kuma sun samu abin yi wa dariya. Saboda tsabar baƙin ciki, ranar da matsanancin ciwon kai ta kwana. Don hatta sabon gidan da Muntari ya kai Zulaiha sai da ta ɗauko hotunan ta turo wa Umma, ita kuma ta tura wa ƙawayenta suka gani. To masu saurare, bari mu.